Idan kana son sauyi a cikin rayuwa, al'amura sun tsaya sun rikice maka, kana so ka ga sauyi, kana so ka ga ɗauki. So wata aya da muke yawan karantawa muna wuce ta a cikin Suratul Baƙara, so amma tana ɗauke da wani irin tasiri mai ƙarfin gaske wajen sauya rayuwa ga ɗauki. So wata aya da muke yawan karantawa muna wuce ta a cikin Suratul Baƙara, so amma tana ɗauke da wani irin tasiri mai ƙarfin gaske wajen sauya rayuwa zuwa hali mafi kyau, ma'ana yanayi mafi kyau kenan. Yanayin da Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Idan kana son sauyi a cikin rayuwa, al'amura sun tsaya sun rikice maka, kana so ka ga sauyi, kana so ka ga ɗauki. So wata aya da muke yawan karantawa muna wuce ta a cikin Suratul Baƙara, so amma tana ɗauke da wani irin tasiri mai ƙarfin gaske wajen sauya rayuwa zuwa hali mafi kyau, ma'ana yanayi mafi kyau kenan. Yanayin damuwa, yanayin ƙunci, yanayin rashin lafiya, yanayin bashi, duka waɗannan su ne yanayiyyika wanda mutum ya tsinci kansa a cikin su, yana fatan ya samu sauyi, yana fatan ya samu canji. To ita wannan aya, aikin da ake yi da ita kenan, kuma da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala adadin kwanakin da aka ɗauka na yin wannan aikin ba za su wuce ba face ka ga ijabarsa, face ka ga ɗaukinsa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kullum sai dai in ba mu buɗe waya ba, mun buɗe waya za mu ga saƙonni na godiya da fatan alkhairi. In an buɗe kira za mu ga an yi kira ana godiya da fatan alkhairi kan yadda mutane suka sauya, banda wanda ake haɗuwa da su akan hanya a gurare daban-daban, mutane su nuna sun ɗau wani aiki daga cikin ayyuka da aka bayar sun ga ijaba. Wannan yana faranta min rai ƙwarai. Allah ya ƙaro mana ijaba. Wannan aya tana cikin Suratul Baƙara, Suratul Baƙara, wato aya ta 57 in lissafi bai kuɓuce min ba. Shine faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Iya nan, wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa, iya nan ake karantawa. Za ka ɗau lazumin ita wannan aya tsawon kwana 21, sati 3 kenan, kana yin ta ƙafa 111, ƙafa 111 za ka na dinga yi kullum tsawon sati 3. Sai dai za ka dinga ɗan yin sadaka da abin da Allah ya sawwaƙe, zuma ce, nama ne, dabino ne, kuɗi ne, to za ka dinga badawa sadaka lokacin da kake yin wannan aikin. Yawwa, ko dangogin duka, wataran ka ba da dabinon, wataran ka ba da zuma, wataran ka ba da abinci, wataran ka ba da nama, wataran ka ba da kuɗi haka. To za ka sha mamaki a cikin sati ukun nan. Za ki sha mamaki a cikin sati ukun nan insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.